Masifa. Ko za ka yi punishing mutum a rayuwa, kar ka yi shi da yunwa. To gaskiya babu wani ci gaba da gwamnatin nan ta kawo.
Amma ga batu na harkar tsaro, daƙile cin hanci da karɓar rashawa, abubuwa da ayyuka nan ga su nan barji. Kada mai sauraro ce 'yan fina-finai ne kawai suke da wannan ƙorafi.
A'a, babu yan fina-finai, su kansu in za su faɗi gaskiya sun san ba haka ba ne. Kuma magana da kake cewa cin hanci da rashawa, ai ba daina ba, ana yin shi. Ka auna da tunanin ka kai kanka ka gani abubuwan da yake faruwa a ƙasar Najeriya. Su kansu yan cikin jam'iyyar APC akwai wanda suke faɗi da kansu, kafin gwamnatin nan ta zo buhun shinkafa nawa ake sai da shi? Yau akalla ba ƙasar ba kuɗin sayaninka.
An ce gwamnatin APC ta ratsi ne ta yi bayan da duk jam'iyyar APC kun sakwarkwace abubuwa da dama kafin ku bar mulki.
To ba an zaɓe su su gyara ba ne, kuma ba su gyara ba.
An ji aman wasu daga cikin 'yan fina-finai suna goya gwamnatin APC baya tun daga matakin sama har zuwa ƙasa. Mai sauraro ba zai kamar 'yan fina-finai sun raba kafa ba ne domin ya zamanto ko ina ta faɗi ga sassa ce?
A'a, su ma tsirari ne daga ciki, kuma da suka tafi sun yi tunanin cewar za su samu wani abin arziki ne, kuma babu. Sai gashi sun da suna kuka da idonsu. Mutanen mu na industry da 'yan kasuwa da su fito kwansu da kwarkwata su zauna su yi tunani, su duba wannan gwamnatin me ta yi. To ya kamata su hankalta su duba cewar jam'iyyar PDP ita ce kat. Atiku Abubakar shugaban ƙasar gobe insha Allah shine zai kawo mana canji a Najeriya baki ɗaya. Na farko in ka kula, Atiku Abubakar mutum ne yana kishin talaka kuma dan kasuwa, wanda na tabbatar insha Allah rabbi idan Allah ba shi nasara 2019 ya lashe zaɓe, to dukan mu za mu ji daɗi, ba wai mu kaɗai 'yan Kannywood ba.
Fatima.